Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu tsora kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin wato kitabu jaza'is saidi a cikin babobi na aikin hajji. Za mu tashi babu ma yaqtul muhrimu min ad-dawabi. Na'am.
باب ما يقتل المحرم من الدواب.
Yace babu ma'ana wannan babi kenan. Wato shi mai harama wanda yake cikin harama, wato abin da yake kashewa na daga dabbobi. Wato can a baya ya yi ma babobi, ya yi ma bayani irin cewa shi mai harama da da ke cikin harama da hajji ko umara ko yake cikin harami ba zai kashe dabbar farauta ba, ba dama ya farauce ta, da sauran abubuwa da aka hana shi. To a nan sai yake so ya gaya ma shari'a akwai dabbobin da ta keɓe wanda wa'annan koda a cikin harami ko kana cikin harama ka kashe su, wannan babu komai, kama an keɓance su daga cikin da wani abu aka keɓo daga ciki, wanda da yawa daman shari'a tana yin haka. A wani wajen a yi dalaƙin abu, can wani wajen kuma sai a zo shi kenan, sai a zo sai a yi masa aibi. Yawwa, to mu je.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب ليس على المحرم في قتلهن جناح.
Yace to wannan hadisin Abdullahi bin Yusufa a Tinnisi kenan, wanda wato yana daga cikin fitattu na almajiran Imam Malik, wanda kusan an ci Tinnisi din a gurinsa Imam Bukhari ya lakanci ita Muwatta. Yawwa, to shi kenan ya daga shi zuwa ga Ibn Umar. Abdullahi bin Umar yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce khamsun min ad-dawabi, ƙwaya biyar daga cikin dabbobi, laisa alal muhrimi fi qatlihinna junahum, babu laifi ga mai harama idan ya kashe su.
نعم.
Na'am, yawwa, babu laifi mai harama idan ya kashe su. Na'am, shine ce wa an Abdullahi bin
عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Yawwa, kaga can ya karɓi hadisin ta hanyar Imam Maliku daga Nafi'u, to sai ya kawo wannan kuma hanyar ta hanyar kuma Abdullahi bin Dinarin, shi kuma daga Abdullahi bin Umara, maimakon can ta hanyar shi wato ta Nafi'u ne, to nan kuma sai kawo ta hanyar Ibn Umara. Na'am.
حدثنا مسلم حدثنا أبو معاوية عن يونس بن قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: حدثتني إحدى النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
No. Wannan kuma hadisin na shi kuma Musaddadu ne, wa Musaddadu ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Umara da duk dai hadisin Ibn Umara ne yake cewa ɗaya daga cikin matan shugaba sallallahu alaihi wasallama ta zantar da ni, wato nan bai ambata sunanta ba, amma ƴar uwarsa ce sai da Hafsa. Kamar yadda aka sani su sahabbai gabaki ɗayansa in dai wannan ya tabbata ya zo na da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai imani har ya koma zuwa ga Allah akan haka, to duk al'ummar musulmi sun yi ittifaki wannan adalai ne. Saboda haka idan ka zo ka ce ɗaya daga cikin sahabbai ya bani labari daga shugaba, ba za a tsaya ana to wane ne ba, kawai in dai sahabin manzon Allah ne to adali ne, yardarje ne gurin Allah da manzon Allah. Saboda haka in ma bi kai bai ba yardarje ne a gurin ka ba, wannan ba kai ne izina ba, tunda dai yardarje ne gurin Allah da manzon Allah to za a karɓa a gurin sa babu kice. Amma wanda ba sahabi ba to shine za ka kuma malamai sai su ta kuma wato dan kuma malaman mustalahu za su zo. Yawwa, sai kuma su duba su ga yadda za su tantance ruwaya. Yawwa, to mu je. Shine ke cewa yaqtulul muhrimu, shi mai harama yana iya kashi, sai ya tsaya nan, zai kawo cikon hadisin a gaba. Na'am.
حدثنا أصبغ قال أخبرني عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سالم الله عنهما قالت حفصة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الدواب لا حرج على من قتلهن: الغراب والفئات.
Na'am. Wal fa'aratu wal aqrab wal kalbul aqu. To wannan hadisin asbabu kenan. Shi ma dai daga shi zuwa kan Ibnu Umara. Amma kaga ta nan wajen ita ruwaya sai ta bi ta kan Salimu dan Abdullahi ibn Umara, wanda a hadisin farko kaga shi Nafi'u sai ya dangana hadisin ga Ibn Umara cewa Ibn Umara shi ya rafa a hadisin zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga a hadisi na biyu ma shi ma nan na Musaddadu, shi ma Zaidu sai ya daga hadisin zuwa ga Ibn Umara. To shi Salimu shine sai ya bayyanar da abin da su waɗannan ƙwayabin suka rufe. Shi Salimu sai ya ce a'a, akwai Sayyida Hafsa tsakaninsu. Ibn Umara ya karɓi hadisi ne gurin Sayyida Hafsa, shi yasa nan sai ya bayyanar da shi. Yawwa, sai yake cewa Sayyida Hafsa ta bani labari, wato shi Ibn Umar ƴan uwarsa kenan, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a biyar daga cikin dabbobi la kharaja ala man qatalahunna, babu laifi akan duk wanda ya kashe su. Sai ya ce al-gurabu na farko, sai ya ce hankaka, na'am, wal hida'atu da kuma shirwa. To Eh, wal fa'aratu da bera
والفأرة. والفأرة. والعقرب.
da kunama.
والكلب العقور.
Alkalbul aquru da shi shine kare wanda yake mai mikantarwa, mai cizo. To wannan babu laifi a gurin wanda yake mai harama idan ya kashe su. To kaga idan ya kashe su a cikin harami wannan babu laifi. Yawwa, to kaga wato malamai saboda hadisin Muslim kuma can da ya zo yake cewa wa'annan wato shi yaqtulna fil hilli wal harami, shi mai harama zai iya kashe su a cikin harami ko a cikin hillu ba a cikin harami ba. Kaga sai nuna a ko ina za a iya kashe wa'annan dabbobin ƙwaya biyar. Saboda me? Saboda masu cuta ne ga ɗan adam, cutarwa suke ga halitta. Wa'annan ƙwaya biyar ɗin akwai su da cutarwa, shi yasa shari'u sai ya halatta kashe su a cikin harami, ko ba a cikin harami ba ma wa'annan sai a kashe su. Na'am.
حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني مروان قال أخبرني منصر أخبرني ابن شهاب عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب كلهم فاسق.
Na'am, wannan
كلهم في الحلال.
ya ce to hadisin Yahya bin Sulaiman ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce biyar daga cikin dabbobi, ya ce kulluhunna fasiqun, dukkaninsu fasikai ne. Yawwa, ma'anar fasikai kaga can asalinsa daga fisku ne. Can Ubangiji tabaraka wata ana cewa fa fasaka ana amru rabbihi, ma'ana ya zama ya fita, ya kaucewa daga cikin wato biyayya ga ubangijinsa. Yasa suka ce alfisku asalinsa khuruji kenan, fita. To wayannan gabaki ɗaya saboda cutar wasu da suke yi ga halitta, yawwa, su aka ce musu fasikun kenan. Muji ya ce yaqtuluhunna.
في الحرم.
To
الغراب والمكيال.
na'am.
والأقرب والفأرة.
Na'am.
والمعقول.
Yace wannan mai harama zai kashe su ko yuqtalna ba, yawwa, za a kashe su ko mai harama zai kashe su fil harami, a cikin harami. Sai ya ce na farko algurabu ko, yawwa, shine hankaka. Saboda hankaka akwai cutarwa, yana daga cikin illar hankaka in ya samu raƙumi, musamman su Laraba kaga ma'abutan raƙuma ne, yawancin duk kaiwa da kawowansu da raƙumi suke yi. To in ya hau kan bayan raƙumi haka yake caccaka sai yana zuƙo jinin jikinsa yana sha. Wani zubin ma har fasa idan raƙumi yake shi hankaka, kuma yana ebe abincin mutane. Shi yasa ka gani, to shi yasa yana daga cikin wanda aka ce za a iya kashe su a cikin harama. Na'am, in ba a cikin harami ba ne ma min babu aula kenan. Yawwa, gurabu kenan. Wali hida'atu ya ce da shirwa. Yawwa, ita kuma shirwa kaga yana daga cikin abin da take na ɗabi'ata.
Yanzu ko kaza ta gani yanzu yanzu nan sai ta ɗauke ta wuf, ta ɗauke ta ta sama da ita. Ita bin kajinku da tsuntsayenku tana ɗaukewa, ko kuma kun ajiye wani abinci, kayan amfani. Dan dai mu ne yanzu nan cikin gari ne, amma an ka je gurin karkara duk haka ake. Yan zabi kwaikwaye ne sun yi, in ta zo duk tana zama ne za ta ɗauke ta sama da su.
والعقرب.
Ya ce da kuma al'aqarab, shine wannan kunama. Yawwa, kaga ita ma kunama, ita wannan kowa ya san illarta, tana cutarwa ma. In ya zo da ƙwarar kwana ma ita hakkisa take yi. Ita wannan kunama. Shi yasa ya ce yana daga cikin ita kunama tana da wani abu, ba ta harbin matacce. Idan matacce ne to ba za ta harbe shi ba. Kai kanka da a ce yanzu zaka zo kai kamar ka mutu kana bacci, in dai ba motsa, ba wanda zai motsa abin da zai motsa a jikinka, in ta zo sai ta hau kanka ma kawai sai ta wuce. Amma kana motsawa kuma to shikenan sai kuma ta kawo, sai ta wa mutum illa kuma. To ita ma shari'u yayi umarni da aka kashe ta. Yawwa.
والفأرة.
Na'am, kuma duk girman raƙumi yanzu yanzu nan sai ta nemi ta halaka shi, in ya ganta tsoronta yake ji, ita kunama. Na'am.
والفأرة.
Yace da kuma ɓera. Yawwa, wanda ya tabbata a wani hadisi ma an ce mata alfuwaisaka. Yawwa, illa ɓera wannan sananne ne. Ɓera ba abin da ba zai ma ba. Yawwa, ba abin da ba zai ma ba. Yanzu ne ma fata-fata da littattafai in kai wasa. Ƙaramin illarsa kenan. Ko kuma in ka ajiye wani abinci zai tsoma baki ko ruwa. Yawwa, to shi ma duk shari'u ya yi umarni da aka kashe su, maganinsa ka ajiye masa kyanwa. Mage, shi kenan ka gama da shi. Na'am.
والكلب العقور.
Da kuma kare wanda yake al'akuri, mai mikantarwa, mai cizo, shi ma wannan kaga shari'u ya yi umarni da a kashe shi ko da a cikin harami ne. Kaga a wajen harami shine min babu aula kenan. Shi kare wanda yake al'akuri ɗin nan. Yawa, shi sa yana daga cikin wannan ɗin kare abin da mutane ya kamata a yau mu fahimta. Shi fa kare, abin da shari'a ta yi bayani, idan ka ajiye kare in dai ba wanda zai ma gadi ba ne, ko irin wanda zai yi farauta, idan ka ajiye kare haka kawai ka ajiye shi ba don komai ba, sai don kawai dinga tsorata mutane, to kullum a cikin hasanarka za a dinga iban kamar girman dutsen Uhud ana watsarwa. To ina kake neman hasanan ma, ina aka tara ta, balantana kuma a ce an ƙibi hasanar. To abin fa da za a dinga in ka fa ajiye kare haka kawai, shi ba wani abu zai in ban da ya dinga tsorata bayan Allah. Na'am. To shi yasa amma malamai sun yi saɓani idan kare wanda yake ba a ƙuru ba ne fa, ba mai mikantarwa ba ne, dan akwai karen da za a gan shi da ka san tinkiya haka yake, to wannan shi a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? To wannan kuma malamai sun yi saɓani akan haka. Na'am.
حدثنا عمرو بن حفص بن إياس.
Shi yasa kaga wato daidai a nan wajen su malamai akwai malamtun da akwai hadisin da ya zo, wato nan kaga ita wannan ruwayar ta kawo abubuwa guda biyar. Akwai hadisin da ya zo ya kawo abubuwa kamar shida ko bakwai. Akwai hadisin da ya zo ya haɗa da zi'ibu, kura. Wata ruwaya ta zo ta haɗa da annamiru. To duk da wasu malaman sun ce a'a, shi zi'ibu ɗin siffar shi wancan karan ne ake yi. To amma malamai dai abin da suka ce akan wannan hadisin ya nuna cewa duk dabbar da aka san mai cutarwa ce, za ta cutar da al'umma, to ba a bata ba. Yanzu kamar cin naka ɗin nan sai ka kashe shi, to ai cutarwa yake yi. Yawwa, kamar duk wata dabbar da aka san za ta dinga farwa al'umma, za ta dinga kakkashe su, to shikenan sai a gama da ita. To ai ba ma dabba ba, shi a tsarin musulunci ko mutum ne aka ga mutane sun ƙi hutawa da sharrinsa, yana ta halakar da al'umma, yana ta halakar da al'umma, yana ta kashe al'umma, abin da ya kamata hukuma ta tafi da shi kawai a tura shi lahira, ba zancen a yi sulhu da shi. Shi ne abin da yake a shari'a. Ba ga shi nan mun karanta hadisin malli bi Ka'ab bin al-Ashrafi, wa zai je kashe mana Ka'ab dan Ashraf, shugaba ya aika aje a kashe shi.
Ga irin su Abu Rafi'in, shugaba shi ma ya tura a je a gama da shi, saboda me? Sun ƙi barin al'umma su zauna lafiya. Shi Ka'ab ɗin nan shi ne wanda ya je ya shirya, ya shirya, aka zo aka yi Ahzab, ya haɗa kai da Quraishu. Shi yasa duk wanda yake fitinanne, wanda ya hana jama'a zaman lafiya, balantana yana kakkashe al'umma, to shi ma ya zama dabbar. Abin da ya fi hukuma ta gama da shi a tura shi lahira, jama'a su huta daga cikin sharrinsa. Yawa, dan shi rayuwar ɗan adam makasadi ne a cikin shari'a, ran ɗan adam makasadi ne, haka dukiya ma makasadi ne a cikin shari'a. Duk abin da ya dinga salwatar da dukiya, ya dinga taɓa rayuwar ɗan adam ko ya dinga taɓa hankulan ɗan adam, wannan dole ne akan hukuma ta tafiyar da shi, dole ne. Na'am, to mu je. Shi sa wato shari'an nan dai ita ce daidai, ita ce tsarin ta za a biyo a huta. Na'am, bismillah.
حدثنا عمرو بن حفص بن حدثنا أبي حدثنا الأعمش
قال حدثني إبراهيم عن الأسود عن عبد الله قال:
رضي الله عنه قال:
بينما نحن مع النبي صلى الله عليه وسلم في غار بمنى إذ نزل عليه والمرسلات. Na'am, wannan hadisin Amr bin Hafsin kenan. Ya daga shi zuwa ga Aswad dan Yazid daga Abdullahi ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yake cewa ga Maka muna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama fi garin biminan, wato a cikin wani kamar wato kogon dutse, shine wani waje da dutse dan kan gangara haka, biminan wato a nan Mina, shi daren Arfa. Izina zala alaihi wal mursalati, a yayin nan wato da suratul mursalati ta sauka a gare shi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
إنه ليتلوها وإني لأتلقاها
Ibn Mas'ud Ibn Mas'ud ya ce haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama la yatluha, yana karanta mana wal mursalati, ya ce ni kuma ina cafatta daga bakinsa mai alfarma, wa anna fahu
وإن فاه لا بها.
ya ce alhalin kuma bakinsa yana mai tsanyata da karanta ta a lokacin take zubowa ita sura sallallahu alaihi wasallama.
قلت: وثبت علينا حية.
Yace sai ga wata mucijiya nan fa tayo kanmu, inji Ibnu Mas'ud.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Bai ba maki ko ta zo ne ta gaisuwa gurin shugaba, sai ta yi abin da ya kawo ta kenan. To da halittun Allah wa bai san annabi ba. Jama'a da ta hazal kaun tadri Muhammada kazal ujum wal ajam min ba'd urbi. Dutse ma yake gaishe da shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda yake sandararre, balantana kuma dabba ko gashi nan mun karanta a cikin hadisin Abu Dawud, shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo wani shinge a ko na raƙumi, wato yayi toma an rasa yadda za a yi da shi, duk wanda ya shiga wajen sai iyo kansa zai kashe shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shiga wannan kangon, yana shiga sai raƙumin ya zo gashi ya laƙwaf ya durƙusa a gaban shugaba alaihi salatu wassalam. Sai ga shugaba yana magana da raƙumin, ya kawo kuka, yake cewa Rasulullah, masu ni ne sun wahalar da ni har na tsufa, kuma yanzu kuma na tsufa sun ce kuma za su yanka ni, in ji raƙumin. Kaga sai mu ce kenan me wa ita ma wannan mucijiyar zato ne ta yi gaisuwa. Yawwa.
فابتدرناها.
Yake da ice Ibnu Mas'ud ya ce farta darnaha, sai muka yi gaggawa kanta zuwa gare ta, mu ma muka nufe ta, sai ta gudu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
وقيت شركم كما وقيت شرها.
ya ce to an kashe, an tsare ta daga abin da kuka yi mata na kisa, kamar yadda wato ku kuma aka tsare ku daga sharrinta. Yawa, to da an abu mai cuta yo kanka kai kansa, ai kai ba sharri za ka yi ba, kariya kanka kake nema ko? Yawa, saboda haka an tsare su daga abin da suka yi nufin yi mata na kisa, haka uwa sharri ne tunda kisa ne, kamar yadda su ma aka sahabban aka tsere su daga sharrinta. Na'am.
نعم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Yace daga saida Aisha take cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama Ya faɗa a cikin haƙƙin tsaka fuwai sukun, ya ce ma kaga sai ta sigiranta wata ‘yar fasika ce. Na'am, ma'ana tana daga cikin muziyatu masu cutarwa.
أسمعه أمر
Walan asma'ahu amara bi qatalihi, amma sai da Aisha ta ce to ni ban ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da aka she tsaka ba. Haka ya zo cikin wannan ruwayar, amma ka sani a wata ruwaya ya zo. A cikin hadisin Muslimu, hadisin Sa'ad bin Abi Waqas ya zo cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da aka she tsaka dan ita ma mai cutarwa ce. Yawwa, in ka barta za ta yi ma illa, shi yasa kar a dinga barinta a gida. Yawwa, shi yana daga cikin addini ka kiyaye rayuwarka, kar ka bar rayuwarka saka ka komai ka fada. Yawa, duk wannan shi musulunci ba abin da bai tsare ma ba, duk abin da ka bi shi to in dai ka bi musulunci to komai musulunci ya tsare ka. In ka ga wani abu ya sami ka, sai dai kuma abin da Allah Ubangiji ya kaddara, wannan babu mabuɗa daga gare shi. Yawa, to shi yasa ita wannan tsaka kaga ita ma shari'a ta yi umarni da aka kashe ta. Yawa, shi yasa akwai nau'in abubuwan in ma baka samu damar kashe ta ba, akwai nau'in abubuwan da ake bi ake kashe ta. Yanzu kamar malamai masana sun ce wato za'afaran, ƙanshin za'afaran baya bari ta zauna a gida, ko kuma ta zargaje ɗin nan, ta zargaje, an san ta zargaje, shi ma in ka zuba ta a waje barin waje take. Ni wannan ma na jarraba na gani, in ta dame ka, ka samu ta zargaje ka zuba a hanyar da take, ko ka kulla shi a leda ka kukkula shi, dan wannan sansanan nasa yana fita, ka rarrati a ɗakin ka, sai dai ka neme ta ka rasa. Saboda ita ma cuta ce ai, musamman in ta yi amai a cikin abu, kasan kuma tana son gari, yasa ku dinga rufe gari, in ta zo sai ta shiga ciki. Na'am. Qala Abu Abdullahi innama aradna bi hadha
أن من الحرم.
ya ce in ji wato, na'am, muje.
إنما أردنا بهذا أن من الحرم.
Yace abin da muke rufi da wannan cewa ita Mina, anna minan min harami, tana daga cikin harami. Duk abin da muke nufi kenan, in ji shi Imamul Bukhari kenan ko. Yawa, shi yasa ya kawo ma wannan hadisin cewa gashi an yi umarni da a kashe su a cikin harami, dan ya daɗa bayyana ma cewa Mina fa tana daga cikin hudud, iyakar harami. Ita Mina, dubi girman Mina, wanda Mina tana da tsayi, ta tunkare da Muzdalifa, kusan ta haɗe da Muzdalifa. Kana fita daga Mina kuma za ka shiga cikin wato Muzdalifa. Ita ma Muzdalifan tana daga cikin haram, hududu na haram, ita ma Muzdalifa. Yawwa, daga nan ta tafi sai ka je Arfa ne, kuma kana shiga iyakar Arfa, to daga nan ne ka fita daga cikin hududu na harami. Saboda haka duk hotel ɗin da yake nan daga nan har Muzdalifa duk cikin harami ne, duk cikin harami ne. Yasa na ga ƴan uwa a can nake cewa ya dace mu dinga kiyayewa fa, hotel ɗin da muke ciki yawanci ba duk cikin harami ne, mu dinga kiyayewa. Ka san yadda za a rubanya ma lada in kai a cikin harami, to haka in kai sabo shi ma rubanyawa ake yi, sai an dinga kula. Na'am.
نعم. وأنه لم يروا بقتل الحية بعد.
Yace kuma haƙiƙa su malamai ba su ga laifi daga kashe mucijiya ba. Shi yasa ya kama wancan hadisin na Ibn Mas'ud da suka nufi wannan mucijiyar za su kashe. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba, bai zargi aikin nasu ba. To Imam Bukhari ya ce abin da muke nufi da wannan, mun nuna ma babu laifi dan an kashe mucijiya ko da a cikin harami ne, barantana kuma ba cikin harami ba ne, shine min babu aula, saboda ita ma mai cutarwa ce. Kuma malamai sun kiyasta ga dukkanin wata dabba mai cutarwa. Sai da abin da muka yi bayanin da muka yi, ko kai ko mutum ne mai cutarwa, hukuma sai ta maganin sharrinsa, sai ya ƙoƙari a rabu da sharrinsa. Yawwa, to alhamdulillah.